الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Talata, 23 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445. Shin yau Talata ko? Na'am, 1445. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anbiya. A yau za mu tashi aya ta 41 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu da hasken wannan littafi na Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce: Qul man yakla'ukum bil laili wan nahar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر، أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allahu akbar. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce: Ƙul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu man yakla'ukum bil laili wan nahar, wai wa ke iya tsare ku tsaron dare da kuma na rana, minar Rahman, daga Ar-Rahman, ay min azabihi, daga azabansa, in nazala bikum, in azaban ta sauko gare ku. Ay la ahadun yaf'alu zalika, babu ɗaya da zai iya muku wannan kariya. Wal mukhadibuna la yakhafuna azaballahi inkarahum lahu. Wannan magana da ake musu, su sun sani mai yin maganan bai jin tsoro. Sun yi inkari ko ba su yi ba, Allah yana iya saukar musu da wannan azaban. Bal hum an zikri rabbihim mu'ridun. Bari wannan zancen, su dai sun kasance masu bijirewa ne daga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. La yatafakkaruna fi, ba su yin tunani a cikin lamarin Allah. Am lahum alihatun tamna'uhum, koko suna da wasu alloli? Kaga wannan am hamzatun ne lil inkar, alhamza ce ta musu. Shin suna da wasu alloli da za su iya kare su mimma yasu'uhum, daga abin da zai bakanta musu rai, min dunina? Allah ya ce ba mu ba. Ai alahum man yamna'uhum minhu ghairuna, suna da wani abin da zai hana su su shiga bala'i in ba mu ba? La yastadi'una, ba za su iya ba, alihatun, waɗannan allolin nasu, nasara anfusihim, ba su iya musu taimakon kawukansu, fala yansurunahum, wato ba za su taimake su ba, wala hum yushabun, kuma ba su iya gusar musu, ayu jawiruna su, wato su tsallakar da su, an azabina, daga azabanmu. Shine ai alkufaru qasamna, wato kafirai ba su iya turewa daga wannan azaba na Ubangiji subhanahu wata'ala. A waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala Yana inkari game da maganganun da kafirai suke, kuma sun kasa mai da martani ko kwara ɗaya. A jiya sun yi magana a amittakhidhu alihatakum wa hum bi dhikrir rahman humul kafirun. Su suna ambaton Rahamanu Yamama. Wane ne Rahamanu Yamama? Shine Musailamatul Kazzab. Musailama ɗaya ne daga cikin wanda talalabiya ta kwashe su. Ya yi musulunci wata 2, ya musulunta watansa 2 a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana nan sai kuma azalta riga a kansa, ya koma ƙasansu ta Yamama, ya yi da'awan shi ma annabi ne, kuma ya samu mabiya masu yawa. Ga irin su Kirkira. Kirkira ya kai wata 6 gaban manzon Allah yana karatu. Da Musailama ya ja daga, sai Kirkira ya je dafa masa, ya ce lallai gaban mu annabi yake cewa lallai shine annabin ku, shi annabi annabin Larabawa ne. To daga nan fa Musailama ya fara yin ƙarfi, har aka kai wani zango al'umma suka shiga cikin damuwa a cikin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo wani layi, sai ga an zo ɗiban ruwa, al'umma sun yi layi ana jira ruwa. Sai annabi ya tsaya, da aka ɗebo ruwa a guga sai ya ce a bashi. Da ya kurkura bakinsa sai ya tofa cikin rijiya, sai ga rijiya ta cika gaba ɗaya, ta yi makil. To sai aka gaya ma Musailama a ƙasansa ta Yamama, tun da kai ma annabi ne, to muna son ka yi mana irin yadda annabi ya yi. Sai ta to a bashi. Aka ɗebo ruwa, Musailama ya kurkura bakinsa yana zuba, sai rijiyar ta ƙafi. Tana ƙafi, aka ce to ya ce ni kuma irin nawa karaman kenan. Wannan shi an mai wali mai karaman gudu kenan. Wannan shine mai karaman gudu. Na'am, to kaga anan kowa ya gwada nasa. Wancan mu'jiza ne na annabi kai tsaye, kuma wannan rijiya har alkiyama ba za a sake sa guga a ɗeba ruwa ba. Duk wanda ya zo sai dai kan fito kawai ya wuce. Shi ko Musailama har abada ba za a cimma ruwan ba, ya kahe ta kenan gaba. To Musailama ya yi ta irin waɗannan da'awoyi. Ka san annabi alimun ne bi sirril gaibi qabla kiyanihi, lahu yuqrabul marma wa turtafa'ul hujub. Annabi ya gaya mana kafin a tada alkiyama za a yi annabawa na ƙarya sama da guda 30, kuma duk an yi su, sun yi ƙarfi, ƙarfi mai ban mamaki. To Musailama yana ciki. A zamanin Sayyidina Abubakar aka yaƙi Musailama. Ko da aka je a yaƙe shi, an yaƙe shi ne ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid. Lokacin da Khalid ya tafi wajen Musailama, Musailamatul Kazzab, a gonan shi ta Yamama akwai waton wannan a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiqu, lokacin da za a tafi a yaƙi Musailama, shi Khalid akwai ƙasan da ya tafi. Don haka wanda suka je wajen Musailama sai suka aiko ma Sayyidina Abubakar cewa gaskiya tanadin da Musailama ya ba za su iya tunkarin shi ba. Sai ce zan karfafe ku da mutum ɗaya, shine Khalid bin Walid. To shine ya tura masa da wasiƙa, shikenan sai ya tunkari wajensa. Sai ya tunkari wajensa. Da ya tunkari wajensa sai ga shi ko Allah maɗaukakin sarki ya ba shi galaba, ya samu nasara akan Musailamatul Kazzab. Ko da suka je suka tunkari Musailama, al'amari ya kai inda ya kai. Ana nan sai aka ce ai Musailama ya kurɗa ya shiga cikin gonansa ta Yamama. Ko da aka je gona aka isko akwai soja sama da 30,000 a cikin gona. Ya yi ƙarfi mai ban mamaki. Ita kuma Sajjaha, ita ma mace ce, ta yi da'awan annabta, ta yi ƙarfi na ban mamaki. Shine sai ta ji labarin ai akwai Musailama ya bayyana. Ta ce bari ta je ta yi masa jarrabawa, in dai shi annabi ne za ta gane. Ta je a wajen jarrabawan sai ya yi zina da ita. Yana zina da ita, shikenan sai ya aure ta. Aka yi ta fafatawa da ita. Gwamnan wannan lokaci ya kira ta, yake ce da ita, ke Sajjaha, biki san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nabiyya ba'adi ba? Ta ce na sani. Kuma kin ce ke ba annaba ce? Ta ce ai annabi cewa la nabiyya, bai ce la nabiyyata ba. La nabiyya ya ce ba annabi namiji, amma bai ce la nabiyyata ba annaba mace ba. To ita kuma kaji inda ta kurɗa. To a wannan sai gashi ita ma Sajjaha ta aure Musailama, amma abin mamaki ita daga ƙarshe ta musulunta. Ita ta musulunta ƙwarai. To da Khalid bin Walid Ya shigo cikin gonan nan, sai aka isko sun rufe gonan. Wani sahabi ya ce a ɗauke shi a wurga shi ta katanga. Aka wurga shi da saran mashi da harbin kibiya, bata hana shi ba, sai da ya je ya buɗe wannan gambun nasu. To nan ne fa aka tunkare shi, sai gashi an saukar da kan Musailamatul Kazzab, sai gashi an zubar da wannan gungumen kafirci, sai gashi an zubar da gungumen kafirci. A in ba ku mance ba, a yaƙin Uhudu an kashe Sayidina Hamza. Wa ya kashe Sayidina Hamza? Wahashi. To lokacin da Wahashi ya kashe Sayidina Hamza, abin ya taba manzon Allah sallallahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan kashe Sayyidina Hamza sai mun kashe mutum 1000. Sai Allah yake cewa fa in aqabtum.
فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Allahu akbar. Kaga kashe Sayyidina Hamza, Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. In an muku abu, to ku yi daidai da aka yi muku. Idan ma kuka ce kun yi haƙuri, to yin haƙurin yafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, mun bari. Shi Wahashi bayan ya kashe Sayyidina Hamza, hankalinsa ya tashi domin ya musulunta. Da ya musulunta, sai ya dawo yana sallah masallacin Annabi sahun gaba. In Annabi an kammala sallah yana gaisawa da mutane, in ya ga Wahashi sai Annabi ya ɗaure huskan. Sai da kaga duk haƙuri irin na Annabi, sai da ya ce ma Wahashi, baka tsayawa can baya in bar ganin huskanka? Kana tuna mun wani abu da ya wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahashi ya koma can baya yana cikin takaicin abin. Ya ce to in Allah ya yarda, yadda na kashe wani zaɓaɓɓe a musulunci, sai na yi ƙoƙari na kashe wani hurtumi a kafirci don in yi haza bi haza. To shine ya yi tanadi. Lokacin da ake yaƙin Yamama da Musailamatul Kazzab ya yi shiri, ana ɓalle wannan gambun, kawai Wahashe ɗaga mashi sai tunkari shi ra'asul kufur ɗin. Yana tafiya ana hayya hayya, sai da Wahashi ya ga ya kai gaban Musailama, ya cakka mai mashi a ƙirjinsa. Ya ce yau ina ma Annabi yana raye ya yi farin ciki bisa ga abin da ne na kashe wani babba a musulunci, ga yau na maimaita wani a kafirci kuma. Allahu akbar. To kaga wannan haka ake buƙata ɗan adam ya kasance. Idan kai wani abu na laifi, to ka zo kuma kai wani abu na alkhairi. Innal hasanata yuzhibu sayi'at, yuzhibna sayi'at, zalika zikra zakirin. Ana son in kai mummuna aiki, to ka zo kuma kai kyakkyawan aiki. To wannan shine ɗabi'o'i na mutanen arziki, na mutanen kirki. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka sa mu cika da imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da irin waɗannan al'amura na izgili. Dan akwai ban mamaki, mutumin da kake tare da shi ya san sirrin ka 100%, kawai sai ya koma wajen maƙiyinka. Shine yake cewa zulmu zawil qurba ashaddu madarratan. Zaluncin na kusa to yafi cutarwa. Zaluncin wanda kai da shi to yafi cutarwa. Mutum ne fa kai kana ganin naka ne 100%, da daɗi da rashin daɗi duk ana tare, kawai sai ka gan shi ya koma wajen wani katafaren maƙiyinka. To kaga a nan Musailama da musulmi ne, ya koma ya kafirta. Ga Kirkira, shi ma musulmi ne, ya koma ya kafirta, ya bi Musailamatul Kazzab da sauran kuma mutanen da suka bi shi suna da yawa. To iri-irin waɗannan abubuwa sukan faru, wajibi ne sai mun yi taka tsantsan, kuma sai mun yi haƙuri bisa ga abubuwan da ke zuwa suna dawowa. Allah kai mana magani. Allah ta'ala ya ce qul man yakala'ukum bil laili wan nahar. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai wa zai iya tsare ku a halin dare da kuma rana? Wa zai iya tsare ku minar rahman, daga azaban Ubangiji? In nazala bikum, in ta sauko gare ku, la ahadun yaf'alu zalika, babu ɗaya da zai iya kare ku. Ma'ana na farko dai, ba mai iya kare ka in Ubangiji ya sauko da azaba a ce ba za ta shafe ka ba. Na biyu, ba mai iya kare ka daga sharrin da ƴan uwanka suke yi. Shine Allah yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
Barakallahu fik. Allah ya ce ya kai Annabi Muhammadu, ka gaya musu ku nemi tsarin Allah daga ubangijin falaki, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta. Wato shi sharri A kullum in safiya ta yi, sharri yawo yake. Karka ce, "To ai ni ban da maki." Wallahi kana da shi. Ai ni ban da komi, ko baka da komi, akwai wanda ka tare mai gaba, akwai wanda shi zamansa lafiya ya ga ya bar ganinka. To wannan musiban ita ke faruwa. Akwai sharrin min sharri ma khalaqa. Ba a ce min sharril insi wal jinni ba, sai aka ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta. Akwai abubuwa masu sharri da yawa. Akwai aljanu, akwai mutane, akwai kwari, akwai wasu halittun ma wallahi baka san su ba. Sharrin su kuma yana iya tasiri a tare da kai. Don haka da yawa za ka ga mutanenmu a yanzu haka, wallahi kashi 70 cikin 100 ba lafiya. Me ke faruwa? Wasu wannan sharrin ne da yake shafuwansu, wanda har aka kawo irin wannan lokacin ba su sani ba. Da aka ga ɗan adam yana yawo amma tsaye yake, akasarinsa bai da lafiya. Me ke faruwa? Yana da ƙarancin isti'idadi na hirzi. Shine ake buƙatan kullum ɗan adam ya tsare karanta Falaki da Nasi, domin ayoyi surori ne guda biyu wanda aka saukar da su don neman tsarin Allah. Duk kai sallah farilla, to kai ƙoƙari ka karanta Falaki da Nasi don neman kariyan Ubangiji daga sharrin masu sharri. Domin ko su masu sharrin nan ba dare ba rana yi suke. Amma wanda duk Allah ya tsare shi, wuqayatullahi aghanat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-ludami. Wato shi tsarin Allah idan ya samu ga mutum ya tsaru. Lokacin da kafirai suka haɗa kai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, suka fitar da shi. Bayan sun fitar da shi a Makka, sai Annabi ya kama hanyarsa zuwa Madina. Akan hanyar nan zuwa Madina ya je kogo, wannan kogon Suri da Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya shiga. Wannan kogon yana kan hanyar Madina, kuma har yanzu ana shiga kogon. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya shiga wannan kogo, kafirai sun yi ta salele na yadda za su yi su ga sun cutar da ma'aikin Allah. Wasu masu hankali daga ciki sun zura ido su ga me Allah zai yi wa Annabi, tunda ya ce mana shi annabin Allah ne. To ai Annabi Nuhin da aka taba shi, ruwa Allah ya saukar, aka share al'umma. Annabi Salih, Allah tsawa ya saukar. Annabi Hudin, ruwan wuta aka yi. Annabi Ludin, sama aka ɗaga aka mai da ita ƙasa, wa ja'alna aliyaha safilaha. Kowane annabi, Annabi Musa an saukar musu da jarat, fari, wal qummala wad dafadi wad dama ayati mufassala. Kaga duk waɗannan abubuwan ayoyi ne wanda Allah yake ta kan nunawa, li kulli shay'in lahu ayatun. Waɗannan ayoyin sai aka ƙura ido a ga to shi Annabi Muhammadu wani ɗauki Allah zai kawo, tunda shi ne shugaban annabawa, to za mu ga shi kuma wacce bataliya Allah zai aiko mana. Sai Allah ya ce inna auhanal buyut.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت.
Na'am.
لو كانوا يعلمون.
Barakallahu fik. Allah ya ce wa inna auhanal buyut labaitul ankabut. Mafi raunin gida, gidan gizo-gizo. Wannan gizo-gizo, kaga gidan gizo-gizo bai da amfani domin bai rufa asiri, ana ganin cikinsa da wajensa. Gidan gizo-gizo bai da wani tasiri har ga shi gizo-gizo, amma kuma shine mafi rauni daga cikin gidaddaji. Amma abin mamaki, da waɗannan kafiran suka zo, sai Ubangiji ya ce, to tunda kun ce kuna son ku ga irin tasiri da gudunmawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayar ma wannan al'umma, ba shakan wato ma wannan al'umma, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san waye Allah. Sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya turo gizo-gizo, sai ya turo kuciya, ya ce ku zo gizo-gizo ki yi saƙa a bakin kogon ramin da Annabi ki ciki. Gizo-gizo ta zo ta saƙe rami, kuciya ta zo ta yi sheka aka ta yi kwai. Don haka Annabi yana ciki, Allah ya turo shekan gizo-gizo ya kare shi. Shine inna auhanal buyu, mafi raunin gida, amma Allah ya ce shi nake so ya kare. Saboda haka wallahi jama'a, wuqayatul lahi aghanat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-ludami.
Idan Allah ya tsare ka, ya fi duk wata bataliya da za a turo maka, ya fi duk wani dubara da za ka yi. In ka samu tsarin Allah, ka kuɓuta. Don haka mu zanki roƙon Allah ya tsare mu. Don in an tsare ka ta nan, to ta nan fa ba a iya tsare kan kuma. In an zo an kare gidanka, to ai akwai ko masu sihiri. Shi ko asiru haqqun walahu ta'siru, lakin bima qaddarahu alqadiru. Sihiri kuma gaskiya ne, domin ya kama wanda ya fika. Kuma kai ma baka wuce a yi sihirin ya zo ya kama ka ba, ko ka haukace, ko a cutar da rayuwanka. To akasarinmu in ka diba, za ka ga al'umma suna cikin wannan matsala, shine na asihiru, ko mutum ya zama shi ya yi makansa sihirin. Ma'ana kai za ka jawo makanka da dare da sharrin abin da yake yawo da rana. Allah ya mana kariya, Allah ya mana kariya, Allah ya mana kariya. Don haka jama'a, wajibi ne mu tashi tsaye mu nemi tsarin Allah fil laili wan nahar. Kuma duk abin da zaka yi, zaka sha mamaki, in dai baka samu tsarin Allah ba, to cikin matsala kake. A mai Mujarrabatu Dairabi rahimahullah, shine Imamu Dairabi, ya kawo wata kissa a cikin falalan Ayatul Kursi. Yake cewa akwai wani mutum ya kasance yana da gona, dattijo ne mai albarka. Wannan gonan tashi, ya ce akwai wani kwamarcin maciji a bakin hanya yake zuwa ya kwanta. Iyaye da kakanni an isko wannan macijin a wurin. Ran da ya zo ya tare hanya, to ranar zuwa gona sai dai a haƙura. Kai, ranar dattijon yana zuwa ya auna macijin ne ya sake mai kibau, sai ga maciji ya mutu. Ashe kai shugaban aljanu ma cikin wannan maciji yake shiga. To shine suka kace wannan dattijon, suka yi rantsuwa sai sun kashe shi. Shi kuma dattijo ya dogara ga Allah, kuma ya san Allah shi ke tsare ba mu. Wannan dattijo kullum in ya zo zai kwanta da dare sai ya karanta. Shine a nan dattijo yake ce musu, wallahi ban san ina da wani abu ba sai dai na riƙe Ayatul Kursi, na riƙe Ayatul Kursi. Kaga a nan Allah fa ya ba mu magani, sai dai in kai ne ba za ka yi amfani da maganin ba. Domin ran da shaidan aka ba Abu Huraira tsaron dukiyan zakka, ai da shaidan ya zo ya ɗiba dukiyan, rana na farko Abu Huraira ya kama shi, ya roƙe shi, ya yi magiya. Rana na biyu sake kama shi. A rana na uku da ya kama shi kuma duk ya kama shi, sai Annabi ya zo ya ce gobe ma zai dawo, gobe ma zai dawo. To rana na uku da ya kama shi, ya yi ya ƙwace gagara, sai ce to zan baka wani taimako, in ka karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya a wannan daren, Ubangiji ya tsare ka da duk wani tsafi da sihiri da makirci da ainu da kandun baka da mayu da duk wani bala'i da za a yi maka. Abu Huraira ya ce ya gode. Wato na abin da nake so ku fahimta, shi maganin abu a cikin abu ake samunsa. Cewa Ayatul Kursi magani ne na miyagun aljanu da matsafa, a wajen fa aljanu aka samu wannan sirrin a wajensu. Yanzu maganin maye sahihi kata'un, in ka bincika sai ka isko a wajen mayun ake samunsa. Duk abin da za a samu, to a wajen ma'abuta abin ake samun abin. To wannan Abu Huraira ya ce sai na saurare shi, ya ce zan gaya maka abin da zai maka kariya dare. Ya ce menene? Ce ka riƙe Ayatul Kursi. Sai Abu Huraira ya ce fa halla sabilahu, ya ce ka tafiyarka. Shikenan sai ya sake shi ya tafiyarsa. Bayan ya sake shi ya tafiyarsa, shikenan da ya tafiyarsa, washi gari da safe manzon Allah ya zo, ya ce ya kuka yi da mutumin ka jiya? Ya ce kaji kaji kaji. Sai Annabi ya ce sadaqaqa wa huwa kadhub, ya gaya maka gaskiya amma makaryaci ne shi. Ma'ana ka riƙe Ayatul Kursi, wallahi kariya ne daga duk matsafa da bala'i. An fahimci wannan? To kaga a nan an samu sirrin Ayatul Kursi daga aljanu. Sa'annan Imamu Dairabi rahimahullahu ta'ala yake ce mana a garin Basara na Iraki akwai da duk gari in ka je akwai masaukin baki. To amma wannan garin sai ya zama masaukinsu na baki, ashe aljanu sun tare wurin. Duk ka zo da safe, duk aka yi bako in ya sauka a wurin, in safiya ta sai dai a je da likafani a yi jana'iza. Ranar sai aka yi bakon wani dattijon malami da daddare. Malamin nan ya zo ya tambayi masauki, aka ce to muna da masauki amma kaji kaji duk gidan ma sakan gizo gizo da shara da sauran abubuwa duk ya cika wurin, saboda yanzu kowa tsoron sauka yake a wurin, masauki ne na aljanu. Dattijo ya ce a ni ina buƙata, in kuna so ku bani. Aka ce an baka wurin, ka je ka zauna. Yasa aka share mai wuri ya zauna.
Bawan Allah dare ya yi ƙiyamun laili, ya zauna da daddare yana lazumi, malam sai ji ana tafiya, sai ji gaba ɗaya gari yana girgiza. Ashe wani ifiritun ne min aljin ya tunkaro. Ya ce yana zuwa bakin ƙofa sai ya ji gaba ɗaya gida malam ya cike da duhu, gaba ɗaya gida ya yi dum. Sai malamin nan sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kawai sai shi ma aljani ya faɗa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi ma aljani ya faɗa har aka kai wajen faɗin Allah wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Sai aljanin ya faɗa so ɗaya sai ya shiru. Sai malam ya sake maimaita wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Aljani sai ya sake maimaita wala ya'uduhu hifzuhuma. Sai malam ya maimaita na uku wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ai aljanin yana maimaita sai aka ji an yi bindiga gaba ɗaya, malam gida ya cika da toka. Ko da safiya ta yi malam aka zo aka yi ta ɗiba buhuhuwan toka, ashe aljani ayatul kursi ta ƙone shi. Kuma daga wannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya amintar da wannan gida, ba a sake samun wannan matsala ba. Ma'ana duk abin da muke nema na tsari to yana nan fa cikin littafin Allah, yana nan cikin littafin Allah. Malamai sun yi iktibasi da shi kuma sun ga fa'idan haka. Don haka kai ma a matsayinka na musulmi ka yi ƙoƙari ka riƙe ga ayatul kursi, ga falaki da nasi. Wallahi in ka riƙe wannan ya ishe ka duniya da lahira. Babu wani abu da zai iya zuwa ya cutar da kai muddin ka riƙe waɗannan makaman. Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. To shine na Allah yake tambayan kafirai, ku kun riƙe gumaka suna iya kare ku? A'a, ba su iya karewa. Amma kuma abin mamaki, bal hum an zikri rabbihim mu'ridun. Akan wajen ambaton Allah sai su bijire, su sun fi son su zinki ambaton waɗannan iskoki da aljanu. In an zo kullum, yanzu misali mutumin da ya ce zai baka wani tsari ba sai ka karanta addu'a ba in kana tare da wannan, to kaga wannan yaudaran ka zai. In ba yaudaran ka zai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum sai ya karanta addu'o'i. Falaki da nasin nan hirzi ne da ake karantawa don neman kariya. Ayatul kursi waton ita ce shugaban ayoyi na Alkur'ani gaba ɗaya. Duk Alkur'ani babu ayan da ta kai ayatul kursi, saboda ran da za a saukar da ita, mala'ikun da suka rako Jibrilu sama da mala'ika 70,000 suka rako mala'ika Jibrilu aka sauko wa annabi da ayatul kursi. A cikinta akwai abubuwa na ban mamaki. Tana da kalmomi guda 50, tana da harafi 170, kuma duk waɗannan huruf adadin nan nata shi ma adadi ne. In ka karanta ta 50 50, Allah zai maka kariya kuma zai biya maka bukatunka. In ka karanta ta 170, suka ce in ka riƙe komi nauyin bukatunka wallahi sai Allah ya biya ta. Don haka ba a wasa da irin waɗannan al'amura, a riƙe su kam, a ci gaba da neman kusanci ga Ubangiji da bauta ma Allah da ayoyin Alkur'ani. Allah kai mana muwafaka. Abin mamakin jama'a, ko ka saki ayoyin Ƙur'anin ka koma ga gumaka da tsafe-tsafe, ko fa ina ka koma fa Allah nan kuma fa shi zai, Allah dai kuma shi zai. To ashe goma ma ka tsaya wajen Allah, kar ka watul buyuta min abwabiha, goma ka shigo ɗakin ta ƙofa, kar ka shigo ta bayan gida. Allah ya sa mu gani. Na'am, Allah ya ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko suna da wasu alloli da za su iya kare su daga ɓacin rai da baƙin ciki da musibu wanda ba Allah ba? La yastadi'una nasara anfusihim, ba su iya ma taimaka ma kawukansu, balle su taimake ku. Fala yansarunahum, balle su taimake ku. Mutumin da bai iya gamsar da kansa ba yana iya gamsar da kai? A'a. Ai isti'anul makhluqi bil makhluqi to kasti'anil masjuni bil masjuni. Neman taimakon mutum zuwa ga mutum to kamar neman taimako ne na gidan yari. Gidan yari ne aka sa mutum, aka ɗaure shi, aka sa mai yankwa a hannu, aka sa masa mari a ƙafa. Shi kuma wannan sai ya zama hannayen kawai aka sa ma yankwa, amma ƙafafuwansa lafiya lau suke. Shi da aka sa ma yankwa a hannu kaɗai sai ya lallaba, sai ya zo wajen wanda aka ɗaure ƙafafuwa da hannu, ya ce don girman Allah malam, na zo don ka taimaka ka yi mun hanya a kwance ni. Don Allah zai iya maka hanya? Inda zai iya yi hanya, wa zai yi ma hanya? Kansa zai yi ma hanya. To haka in ka je wajen mutum ka fasa mai kuka, kwatankwacin abin kenan. Ka je wajen wanda ya fi kama bukatu, Shi fa Allah duk matsayinka wallahi a wajen Allah yake da buƙata, komi matsayin mutum. Yanzu da zaka ɗauko irin su Dangote, irin su Bowa, sun fika damuwa, sun fika bukatu ga Allah. Ka ɗauko shugaban ƙasar Najeriya, wallahi damuwan da yake da shi a wurin Allah ta fi naka yawa. Kuma Allahu ya gadabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yas'alu ya gadabu. Allah fa shi kowa a wajensa yake nema, da ƙwarin ruwa, da tsuntsayen sama, da kiyashi na cikin ramuka, da sauran mutane da suke raye a tudu, da mala'iku da mutane gabaki ɗaya, kowa a wurin Allah yake da buƙata. Amma Allah bai da buƙata a wajen kowa. Inna Allah laghaniyun anil alamin. Allah ya wadatu daga alamu. Al'alamu shine kullu ma siwa Allah. Duk wanda ba Allah ba alamu ne. To Allah bai da buƙata a wajen kowa. Don haka tsarki ya tabbata ga Allah. Kuma Allah nan bai rafkanuwa, kuma bai gajiya, kuma bai damuwa, kuma taskokinsa ba su karewa. Lahu minanu la yanqusul addu adduha idza iktalafat bisailina almasail. Ka ba zuwa kana roƙo Allah, kana dan ya Allah 10,000, ya Allah wanda zan yi dinkin sallah. Kaga wannan ai bai san Allah ba. 10,000, in ka roki Allah 10,000 ya karɓa, da wanda ya roki Allah miliyan 100, wallahi duk ɗaya suke ga Allah. To a wajen Allah miliyan 100 wani abu ne, biliyan 100 ma wani abu ne, ba komai ba ne ga Allah. Kamar yadda malam yake cewa ku fa a gefen duniya kuke, har yanzu ba kuma san arziki ba. Idan ka tafi irin ƙasashen China, Rasha, a nan in an nuna maka wasu masu arziki, wallahi sai kanka ya buga. Abinda Najeriya za ta yi allocation da shi bai wuce wani, waton abinda Najeriya za ta yi budget da shi na shekara bai wuce wani ya yi kyauta da shi wa wasu mutane ba. Ka je da arziki yake. To arziki Allah shi ke ba da arziki, kuma ilimi Allah shi ke ba da ilimi. An fahimta? Don haka da ilimi da arziki da lafiya da kowane irin abu ake nema da duniya da lahira, mu neme shi a wurin Allah. In mun neme shi a wurin Allah, Allah shi yake bayarwa. Allah ka ba mu. Waɗannan kwanakin 10 da muke cikinsu, kada mu yi wasa da su. Kwanaki ne da ake samun biyan buƙata kamar yankan wuka a cikinsu. Inda daddare kai addu'a, to abin ya ma fi tafiya. Inda rana kai, shi ma tafiyan haka yake. Don haka jama'a, kada mu yi wasa da makalkale ma Ubangijinmu. Ana son ɗan adam ya dage ya riƙe wuta, kar ka ɗaga ƙafa a wajen neman taimakon Allah fil laili wan nahar, a cikin darenka da rananka, domin shi Allah ya fi son a matsa mai da kira. E, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kai mana muwafaka. Allah maɗaukakin sarki sai yake cewa wala hum yushabun. Wato kuma ba su da waɗanda za su iya tsallakar da su, ba su da waɗanda za su iya tsallakar da su ko su abokance su daga wannan, su ce ai in muna nan to babu abin da zai faru. Sai Allah ya ce bal mata'ana haula'i. Na'am, eh, to bismillah.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Barakallahu fi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa, wato Allah maɗaukakin sarki yake cewa bal mata'ana ha'ula'i wa aba'ahum, bari mun ji yadda waɗannan daɗi da su da ubanninsu, bima an amna alaihim, bisa ga ni'imomi da muka yi musu, hatta bala alaihim al'umur, har lokaci ya tafi mai tsawo, fagatar rubi zalika, su kuma sai suka rudu da wannan. Kasan shi dan adam in ya samu arziki rudewa yake. Afala ya rauna, yanzu ba su gani, annanatil arda nanqusuha, muna zuwa ma ƙasa ana ta kan naqasidu arduhum, ma'ana ƙasa tana ta kan tawaya, gefe gefenta ana cira, min adarafiya, daga sasaninta, bil fatahi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Afahumul ghalibun, ko cewa su wato suna rinjaya? La, ba za su yi rinjaya, balin nabi wa ashabahu, bari wanda zai yi rinjaya shine annabi da sahabbansa. Shi kalman cewa nan kusa min adarafiha afahumul ghalibun tana da fassarori mabambanta, kamar yadda za mu yi bayani nan gaba insha Allah. Allah yake cewa bal mata'ana haula'i wa aba'uhum hatta dala alaihimul umur, mun je da su daɗi. Al'adan ɗan adam idan ya ji daɗi sai ya manta. Da ɗan adam ya ji daɗi to mancewa yake. Shi sai mu ɗauko kisan mutum uku, ina ganin A wannan Imamun Nawawi rahimahullah ya kawo su cikin Riyadus Salihin, kisan mutum uku, su ma sun ji daɗi. In ɗan adam ya sakata ya wala, shikenan sai ya fara ɗebo wasu abubuwa kuma yana makawa. Mutum uku ne da Allah ya jarabe su. Wannan makaho ne, guda mai kora ne, guda kuma kuturu ne. Waɗannan mutum uku, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya turo mala'ika. Sun ɗauki tsawon lokaci suna fama da wannan lalura, ga talauci, ga rashin lafiya. Amma ran da Allah ya tashi yaye musu, rana ɗai aka je gidan mai kora. Mai kora shine kaman zabaya. Da aka je gidansa, mala'ika ya gaida shi, ya ce masa, "Malam, me ya damuwanka yanzu?" Ya ce, "Wallahi bani da wata damuwa a duniya irin wannan kora. Na kai ga bani iya fita cikin mutane, kullum sai dai dabaru. To wannan abin yana cutar da ni matuƙar gaske." To wannan abin da yake fama da shi, sai ya ce masa, "To yanzu me ya damuwanka?" Ya ce, "So nake Allah ya warkar da ni." Nan take mala'ika ya shafi kai ne, sai gashi ya warke. Ya ce, "A cikin dabbobi me kake so?" Ya ce, "Raƙuma." Kawai sai aka kawo mai iri na raƙuma daga Allah. Malam, nan take kafin ka ce wani abu, malam, raƙuma sun zama garke garke. Sai ya tafi gidan waton kuturu. Da ya je gidan kuturu ya gaida shi, ya ce ma kuturu, "Me matsalanka?" Ya ce, "Matsala ta wannan ciwon na kuturta, na kai gaban iya shiga mutane, ana kyamata, ana kaza, ana kaza." Mala'ika ya shafi kuturu, sai shi ma ya warke. Ya ce, "Me kake buƙata a cikin arziki?" Ya ce, "Shanu." Nan take malam sai aka bashi shanu. Sai ya yi gidan makaho. Yana zuwa ya ce, "Makaho, me matsalanka?" Ya ce, "Rashin ido." Ya shafi ido makaho, sai ido suka dawo. Ya ce, "A cikin arziki me kake so?" Ya ce, "Alganamu, awaki da tumaki." Nan take shi ma aka kawo masa. Malam, kafin ka ce wani abu, arziki ya tabbata gidan waɗannan mutum uku. Arziki ba wai muna arziki ba. Bayan arziki ya tabbata, bayan wasu shekaru masu yawa, sai mala'ika ya sake dawowa don ya jarraba waɗannan bayan Allah. Ko da ya dawo a niyan ya jarraba su, da ya dawo da niyan ya yi jarrabawa, imtihan kenan. Wannan jarrabawa da ya zo ya yi, abin da ya faru a ranka ga wajen zama, ga wajen zama. Na'am, da ya zo ya jarraba su, a wannan jarrabawan da ya zo ya yi shine sai ke ya tafi gidan mai kora. Bayan ya gaida shi, ya ce, "Mai kora, na zo wajenka ne." Mala'ikan da zai dawo shi ma sai ya dawo da kora a kansa irin wancan karon. Da ya dawo ya ce masa, "Kaga jarrabawan da Allah ya mu, ina fama da ciwo na lalura na kora. Ka tuna da ubangijin da ya warkar da kai daga ciwon kora ya baka wannan arzikin, ka taimake ni da abin da zan ci." A'a, mai kora malam ba sai ya fara faɗa ba. Ya ce, "Ka ji magana banza, wa ya ce maka ni na taɓa yin kora?" Yan shan miya suka ce, "Wallahi ranka ya, ai mutumin banza ne wannan." Aka yi taɓa, ya ce, "Ai wannan dukiyar na gade ta ne daga mahaifa kabirin an kabirin." Shikenan sai ya wuce, sai ya je gidan kuturu. Da ya je shi ma sai ya je a kuturun. Yana zuwa ya roƙe shi, ya ce, "Ka dubi girman Allah da da kana kuturu ya baka lafiya, ya taimake ka ya baka wannan arziki. Yau ni ma na zo cikin arzikin nan da Allah ya baka, ka taimake ni da abin da zan ci." Shi ma kuturu malam ya hau bakinsa, ya ce, "Mutumin banza, ka zo ka ce ni kuturu ne, ni wannan dukiyan dama mu ai zuriya mu ba mu taɓa talauci ba." Yan shan miya suka ce, "Wallahi haka ne." Shikenan shi ma ya fita. Yana fitan nan malam kamar wani abu, shikenan suka ga arziki yana ta karewa. Kafin wani abu, da mai kora da makaho, da mai kora da kuturu, arziki ya ƙare. Sai ya gidan makaho, ya je a makaho da sandansa, ya gaida shi, ya ce, "Na zo wajenka ne ka dubi girman Allah, ubangijin da kana makaho ya warkar da kai kuma ya baka wannan arziki, ka taimake ni da abin da zan ci." Makaho ya shiru, ya ce masa, "Wannan magana da ka faɗi gaskiya ne, lallai da ni makaho ne kuma Allah ya warkar da ni." Ya ce, "Wannan dukiyan kamar da ka ce Allah ne ba ne?" Ya ce, "Wallahi shi ya ban. Don haka ka tashi ka ɗeba gwargwadon abin da zai ishe ka buƙata, ka tafi, na baka saboda Allah." Kaga a nan cikin mutum uku, mutum guda ya ci jarabawa. Shi ɗan adam da kake ganinsa, idan ya samu walwala, miƙe kafan da yake ya wuce misali. Wa da ƙani ne aka yi, shi wan yana da arziki, wato shi ƙanin yana da arziki, shi kuma wan talaka ne. Ƙanin yana zaune cikin suturan ɗinai, sai yayan ya zo yana bin layi ana jiran alhaji ya fito. Shine cikin 'yan shan miya wani ya ce, "Ranka ɗaya, na kamar riganka fa, kaman nan riganka ya hude." Ya ce, "Wallahi kusa ne suka ci mun riga." Ha ba na aka yi ta dariya, aka ce, "Ya da ai kusu ya ci riga in ba ƙarya ba? Kusu ai bai ci riga." Suka ƙaryata shi, shi kuma ƙanin yana cikin gida yana ji.
Tunda wan bai da kuɗi, kaga yanzu dole magana ce ba za ta samu shiga ba. To a wannan muhadaran ba a tashi ba sai ga wan ƙanin ya fito da ruwan gatari babu, da ƙotan gatari babu ruwan gatari, sai fito da ƙota zalla yana ta faɗa aikin banza. Gatari aka ce, Alhaji, me ya faru ne? Ya ce jiya na siyo gatari, yau kusa sun shanye ruwan gatarin sun bar mun kota. Aka ce wannan ai ƙaramin aikin kusu ne. To kaga anan wai shi tunda yana da kuɗi shine ya ce musu haba jama'a, ya ce yanzu ni in na yi kuskure ba ku gaya mun gaskiya? Ya ce kuɗi ba wannan fa yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce kusu ya ci riga, kuka ce kusu bai ci riga. Kusun da bai ci riga ba yake iya shan ruwan gatari. Malam, kuɗi kenan. Laulahu an tuqda yaminu sadiqi wala badad muzlimatun min zalimi. Kuɗi wato suna da irin wannan alfarma. Muna roƙon Allah ya samu gama lafiya. Allah ya ce bal mata'ana ha'ula'i wa aba'uhum hatta ɗala alaihimul umur. Mun ji yadda su daɗi har lokaci ya tafi. Allah ya ce afala ya rauna anna natil arda nanqusuha min adrafiha. Ba ku ganin ƙasan nan muna ta tauye ta daga sasaninta? Wakila malamai suka ce wannan faɗin Allah haka, wai da ƙasan cike take da kafirci, sai ya zama yanzu musulunci yana ta cin wurare, yana ta cin wurare, har aka wayi gari musulunci ya zama ya samu rinjaye a bayan duniya. Sun ɗauki wannan fassaran. Afahumul ghalibun, shin su ne za su rinjaya ko musulunci? Bari Annabi Muhammadu ne da sabon su ne za su samu rinjaye a ƙarshe. To a ƙarƙashin faɗin Allah wannan afahumul ghalibun, malaman tafsiri suke cewa lallai ƙasan ma tana tawaya kamar yadda auƙatu yake tawaya. Akwai hadisin Huzaifa, Imamul Qurtubi ya kawo mana cikin littafinsa At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, yake ce da mu ai wannan hadisin manzon Allah ne ya faɗa cewa ƙarshen alkiyama al'amura za su canza, sati sai ya koma kaman kwana ɗaya, wata sai ya zama kaman kwana 3, shekara sai ya zama kaman wata ɗaya. To Allah jama'a, yanzu lokacin yayi ko bai ba? Yanzu ku diba ku ga yadda lokaci ke gudu, lokaci yana gudu, albarka an cire mana shi gaba ɗaya. Da ka yi mamaki a ce maka Shek Usmanu Dan Fodiyo ta gammada Allah bi rahmati, aka haife shi a nan ƙasan, ya yi karatu a nan, ya rubuta littattafai 114, ya yi jihadi, ya kafa daula, ya yi duk abin da zai yi da haihuwansa da duk wani aikin da ya yi shi ne a cikin shekara 63 kawai. Shekara nawa? 63. Don Allah ku diba ku gani. To a yau masu shekara 63 in ka kalle su sai ka ga komi himmansu ba za su yi rabin abin da wannan bawan Allah ya ba. Saboda me? Saboda albarka an cire ta. Shine can cikin bakan damiya shi Dan Fodiyon ma yake ce mana za a ɗebe albarkan ƙasa wurin dami 70 ba a bakwai. Ya ce na ji tsadan dawa na zuwa kusan talaka ba zai noma ba in masu iko ba su da ƙetare. Ya ce zamanin rikicewan duniya in ya karato kowa ya sani, kaga yara su ne shugaba, komi su ce ai ba mai ce bari. Kaga ƙara sai mai dukiya, wanda bai da kuɗi ko a kotu shi ya yi kuskure, in baka da kuɗi shikenan. Kaga wannan abubuwa ne da suka hango suka gaya mana, kuma ga tabbacin abin a yau. Sun gaggaya mana gaba ɗaya mabuga hisabi da masu fara'ili, ma'ana da malaman hisabi da masu raba gado. Dan Fodo ya ce in an tashi nema a yi tafiyar yini ba a same su ba, tafiya ta yi nisa, alamomi ne na alkiyama. To waɗannan alamomin in muka lura muka diba me ya kawo mana su ne, abubuwa ne biyu zuwa uku suka haddasa mana. Abu na farko dai akwai wato rashin wadatan zuci. Abu na biyu akwai cin riba. Abu na uku shine zina da ta yawa. Waɗannan abubuwa guda uku wallahi su ne ƙarshen lamari. Amma malamanmu suka tattara suka ce cin riban ma ita ce jigo a cikin waɗannan al'amura. Domin me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda yake cin riba Allah ya ce zai yi faɗa da shi. Dukkan masana yanzu sun yi ijma'i cewa halin da muke ciki muna faɗa ne da Allah. Shi faɗa da Allah ba irin faɗa bane da ɗan adam. Domin idan ana faɗa da Allah, innamal harbu khid'a, faɗa ɗan yaudara ne. In ana faɗa, ku kalli yanzu yadda Iraki da su Siriya suke, yadda suke ɗaiɗaicewa tsakanin Isra'ila da Falasɗin, ku ga yadda faɗa yake ragargaza waɗannan wuraren. To a yanzu mu ko muna faɗa da Allah. Ta yaya za mu gano haka? Irin abubuwan da yake faruwa a kanmu yanzu. In ka samu bahillaci wanda ya shekara 70, ka tambaye shi da Allah, shekara 30 da suka wuce zuwa 50, nonon da ake iya samu a sa guda biyar, a yanzu in an samu sa kwara 30 ana samun wannan nonon, zai ce wallahi ko rabi ba a samu. Me ya faru? Ana faɗa ne da Allah. A da ka samu manomin da ya shekara 70, ka tambaye shi gonan da ake ɗaura dami 50, a yau ana ɗaura dami 15, zai ce wallahi ba a samu. Kaga babu albarka, an shiga faɗa ne da Allah. Da idan bahillata ta kawo nono ga wuri, tana buɗe nono sai ka ji kamshi gaba ɗaya ya game wurin. Amma a yanzu in an buɗe ƙwadon nono a gabanka, akwai abin da kake ji? Baka ji. Kaga faɗa ne da Allah. A da in ana tuyan man shanu cikin gida, sai ka ji gaba ɗaya anguwa ta kamsa shi, gaba ɗaya fa anguwa ke kamsa cewa. Amma a yanzu ana tuyan man shanu ƙofar ɗakin ka, ba abin da kake ji, saboda an shiga faɗa da Allah. A da ruwan da ake cin abinci ake kama kifi a ciki, wasu suna biyan kujerun hajji. A yau ko ruwan sun bar shekara balle a samu kifin. Me ya faru? An shiga faɗa da Allah. A da sai magidanci ya buɗe buhun hatsi a zauren gidansa, ya yi ta ɗiba da tiya-tiya har buhun nan ya ƙare, bai tunanin ko ƙwara guda. In kaga an ɗauka, tururuwa ce ta shigo ta ɗauka. Har wannan hatsin ya ƙare, babu abin da yake tare mai da hankali. Amma a yanzu fa, kaga yanzu an wayi gari akwai wani mutum da ya ɗebe rigansa, ya shigo fa wajen wanka, sai ya tuna rigansa da ya ɗebe a shi akwai kuɗi ciki. Shi kuma yana tsoron matansa ba ta da kirki. Yana tuna haka malam, sai ya yi sauri ya ɗau zani ya rufe malam, ya rufe gambu, ya fita da gudu. Wallahi ko da ya shiga har ta ɗebe rigan ta sa hannu cikin aljihu. Kaga rashin aminci ya tabbata ga wannan al'umma. To waɗannan abubuwa mun same su ne saboda waɗannan musibu. Mun ɗauko wannan magana, ga kuma lokaci ya halinsa, za mu dakata. Insha Allah gobe Allah kai mu za mu ɗora akan wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Allah maɗaukin sarki ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka rufi asirin mu duniyar mu da kiyamar mu. Allah ka yalwata mana arzukan mu. Allah ka yi mana jagora. A nan ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Masha Allah. Waɗanda suke neman biyan bukatu ga iyayen gidansu da su kansu, muna roƙo Allah ya biya da waɗannan bukatu. Masu neman shiryan 'ya'ya, Allah ka shirya musu 'ya'yansu, mu ma ka shirya mana namu ɗiyan. Allah maɗaukakin sarki ka yi mana muwafaka da daren Lailatul Qadar. Allah ka ba mu nasarori a cikin dukkan al'amuran mu baki ɗaya. A wannan neman addu'a, wajibi ne mu tashi tsaye da neman addu'a, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ma yana neman addu'a. Lokacin da Sayyidina Umar zai tafi umra, ya yi ban kwana, sai da ya nisa annabi ya kira shi, ya ce: "Ya Umar, la tansana fi du'aika." Ya kai Umar, kar ka manta da mu cikin addu'anka. Wannan ya nuna mana ana neman addu'a kan wanda ka fi shi da wanda ya fi ka. Kaga in neman addu'a za a yi, Sayyidina Umar shi ya kamata ya nemi addu'an annabi, amma sai annabi ya koya mana kana iya neman addu'a ga na ƙasa da kai da ma na sama da kai. Don haka mu tashi tsaye da neman addu'a, kuma mu ma mu tashi tsaye da yin addu'a. Allah ya biya mana bukatun mu baki. Allah ka yaye mana damuwa. A kafin mu shiga tambayoyi, muna maraba da manyan bakin mu. Akwai Marafan Madawaki Alhaji Sirajo da suka hadar da suka ziyarto mu a wannan wuri, da kuma darakta Alhaji Rufa'i Musa Dan Aba da sauran bakinmu mabambanta da suke hadarto wannan wuri. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ziyara da suka kawo mana ta zumunci, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ka yi mana muwafaka baki ɗaya. In ba kuma ce ba, tun muna filin Gunza, shi Marafa akwai wata rashin lafiya da ya lokacin nan ya yi ta aikowa zai zo ziyara, Allah bai bashi iko ba, sai bayan sallah ya samu hadartowa. To Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara lafiya. Allah ka yi mana muwafaka baki ɗaya. Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Da Allah malam, wace hanya mutum zai bi ya iya hadda Alkur'ani, kuma yana barin addu'a akan hadda Alkur'ani?"
Na'am. To, wace hanya mutum zai bi ya iya haddan Alkur'ani kuma yana baran addu'a? To wannan tambaya da kai, kayanka sun tsinke a gindin kaba. Don haka zan haɗa ka da Malam Naziru Alaramma. In Allah ya sa an sha ruwa lafiya, ka yi ƙoƙari ka zo ka samu Malam Naziru ku tattauna da shi, zai baka hanyoyi mabambanta. An fahimta? Malamai sun rubuta hanyoyin da ake haddace Ƙur'ani a jiya da yau. To amma tun da kai ɗan yau ne, Sai a gaya maka yadda haddan za ta yi maka sauƙi a wannan lokaci. Don haka wannan shine takaitaccen tambaya insha Allah ta'ala. Na haɗa ka da mahaddacin Alƙur'ani kuma gangaran, Malam Naziru. Allah Ubangiji ya sa a dace. Na'am, amin, amin.
Sai wannan ya ce,
Na'am, to masha Allah, to alhamdulillah. Na'am.
Don Allah, menene hukuncin namijin da ke fifita ɗiyansa matansa, da ke fifita ɗiyansa matansa guda biyu ne. Ɗayar matar tana da ɗiya takwas. Daga cikin ɗiya takwas sai ya yi ma ɗiya biyu kaya kala biyu biyu, sauran kuma kala ɗaya ɗaya. Gudar matar ɗiyanta biyu, sai ɗiyanta ya musu kala biyu biyu. To menene hukunci wannan?
To, a wannan hukuncinsa shine a yi adalci. Wani bi in abubuwa suna faruwa a rufe, in aka zauna aka buɗe aka ji dalilin hakan kuma sai hankalinka ya tashi. Abu na biyu, shi ɗan adam dama mai kuskure ne. Abin da ke faruwa, in ɗan adam ya fi son wannan matan, to sai ka isko ya fi son 'ya'yanta. Sai a mance da cewa Ubangiji ne ya ce a yi adalci. A halin ɗinkuna da ake yi da kyauta, mun sha bayani cewa ba a rabe tsakanin mace da namiji wanda suke raye. In an mutu ne za a raba gado, to nan kan za a yi lizzakari mislu hazzil unsayi. A nan shine wajen ɓangaren rabon gado ake fifita, amma a halin kyauta na rayuwa to ana ƙoƙari ne a yi adalci a daidaita su a wurin, domin duka 'ya'yanka ne. Baka kuma da iko da daman, kamar yanzu akwai wanda in ya zo mutuwa sai ce wani kar a sashi cikin masu mun gado. Haka wannan ai magana banza ce. In kana son ka kore wani cikin 'ya'yanka, to ka je kotu ka yi li'ani. Da ka je kotu ka yi li'ani, shikenan sai a cire shi cikin magadanka. Amma da fatan baki kawai ka ce wani kar a yi kaza, wallahi baka isa ba. Allah maɗaukin sarki ya ƙaryata ka, kuma kai ma ka ƙaryata kanka. Dole ne ka yadda ɗanka ne, sai in ka kawo dalilai wanda suke nuna cewa ba ɗanka ba ne. Allah Ubangiji ka ba mu ikon yin adalci. Kuma shi ma Naziru ya ƙara bayani yanzu, shi Alaramma ya ce akwai wata takarda da aka rubuta nan makaranta wanda shawarwari ne ga masu haddan Alkur'ani guda 29. Ya ce to ai ƙoƙari a nemi wannan takarda kafin bayan sallah ta zo. To Allah ka ba mu sa'a. Na'am, amin, amin.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Ta ce ita ce a da tana yin jini sau ɗaya. Sai ta yi planning. Daga lokacin sai ya koma mata sati 3. To ya matsayin ibadarta?
Na'am, wato shi irin waɗannan al'amura yakan haifar da cututtuka mabambanta. Kamar shi hukuncin jinin haiba yana daga cikin hukunci masu wuya a fiƙihu. Shi ne hukuncin da aka samu Imamu Shafi'i rahimahullah, bayan ya zama malami, saboda wannan matsalan sai da ya koma makaranta ya ƙara karatunta na shekara 9, hukuncin jinin haila. Don haka za ka iya gano su matan masu jinin haila ba kala guda ba ce. Akwai mubtadi'a, akwai muqimul ada, akwai mukhtalifil ada, akwai hamila ba'da thalathati ashhurin, akwai hamila ba'da sittati ashhurin, akwai mulaffaqa, akwai mumayyiza. To kaga waɗannan kashe-kashen na mata ana buƙatan sai an san ita wannan matan wace irin mata ce. Ita tana daga cikin mubtadi'a ce, ko muqimul ada ce, ko mukhtaliful ada ce, ko hamila ce ba'da thalathati ashhurin, ko hamila ba'da sittati ashhurin. Idan aka gano wace ce ciki, sa'annan sai mu san irin hukuncin da za mu bata. Idan aka bata hukunci, a ƙarshe da a gaya ma mace kwanukan da kike jini su ne kwanukan haila, kwanukan da ba a ga jini ba to ba a lissafa su cikin kwanakin haila. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, in mun kai can ƙarshen jini, ita mumayyiza za ta gaya maka jinin haila ja gare shi, jinin haila zafi gare shi, jinin haila tunkuɗan juna yake, jinin haila ƙazni gare shi. Tana mai ja sai ta ga mai baki, kai tsaye ba jinin haila ba ne, jinin ciwo ne. Tana mai zafi sai ta ji mai sanyi, jinin ta ya tashi daga na haila ya koma na ciwo. Tana mai ƙazni sai ta ji mai wari, jinin ta ya koma na ciwo. Tana mai tunkuɗan juna sai ta ji mai zuwa sululu, ta san ba jinin haiba ba ne, wannan jinin ciwo ne. Wannan lokaci ba zai ishe mu yi bayani ba akan ahkamud dima. Muna roƙo Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin, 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 amin. Za a ba.